Manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, man sallal bardaini, man sallal bardaini, duk wanda ya sallolin nan guda biyu wanda ake yin su a lokacin da akwai gari ya yi sanyi, akwai wata iska mai daɗi, da khalal janna, wanda ya kiyaye sai shiga aljanna. An fahimta? Ka duba ka gani, sai ka ga mutum ko rashin lafiya yake yi ko tsananin zafi ne ba wutan nefa, sai ka ga idan gab da asubahi nan sai ka ji wani munafikin bacci ya sace mutum, sai ka ji wani yanayin ka canza, ya ka ji kana da wani bacci mai nauyi wanda ya ka saba ma son zuciyanka, za ka iya tashi misali. To haka kuma in aka yi samu garjin rana, zafi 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 misali, da la'asar ɗin nan ka ɗan kwanta ɗan ƙalulan nan, sai ka ji kaman ka zarce kawai, ba sai ka tashi ka yi la'asar ba. To shine manzon Allah yake cewa duk wanda yake sallatan waɗannan salloli wanda yanayinsu yana ba da wani yanayi mai daɗi, ya kiyaye su, ya mutu ga tauhidi, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce da khalal janna, wannan zai shiga aljanna. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin babu mawaqitis sala, a cikin babu fadli salatul fajri, babun da zai magana game da ainihin da ya magana akan ainihin falalan sallah na ainihin asubahi.